Mafarkai ne guda huɗu da suke ba da labarin zuwan arziki. Malam, idan kana yi, akwai ishara na arziki yana zuwa tare da yaye kunci da damuwarka idan kana yin ɗaya daga cikin mafarkan nan guda huɗu. So abin da za mu yi magana akan sai yau kenan, bi ridallahi wa qudratihi. Yan uwa, a yi ƙoƙari a yi mana sharing na wannan bidiyon, a tuttura wa yan uwa domin duka a haɗa amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Idan baka yi following ba, ka yi follow, ka yi like domin samun sababbin videos dinmu daga zarar mun ɗora. Nambar waya kuma da za ku iya tuntubar mu don neman istihara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro ko abin da ya shafi fassarar mafarki, duka ukun nan kowanne ana ba da abin sadaka. Sharikar aure kake buƙata, istihara kake buƙata akan kulliyar rayuwa ko burji ko abin da ya shafi fassarar mafarki, duka kowanne ana bani abin sadaka. A 07066677291 6, 07066677916, ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira, amma an ɗan fi samun mu ta hanyar WhatsApp. Idan mutum yana yawan mafarkin doki, musamman farin doki, mafarki ne da yake ba da labarin wato zuwan arziki a shanin rayuwar ma'abucin mafarkin tare da yayi kunci da damuwarsa. Sai mafarkin saukar ruwan sama, musamman ya zamana ruwan saman yana sauka babu barna a cikinsa. Wannan mafarki ne da ke ba da labarin wato zuwan arziki tare da yaye kunci da damuwar ma'abucin mafarkin. Sai mafarkin mota, mutum yi mafarkin ya siyi mota, ba ka siyar da mota ba, ka siyar da mota daban mafarkinsa. So ka siyi mota, musamman ya zama na fara ko koriya, wannan yana ba da labarin zuwan arziki. Sai mafarki na huɗu shine mafarkin salatin shugaba alaihi salatu wasalam. La inkara, wannan mafarki ne da yake ba da labarin yayi kunci da kuma damuwa tare da zuwan sababbin.